Mutane da yawa a kwanakin baya sun yi ta hasashen menene dalilin da ya saka Tijjani Gandu, mawaƙin Kwankwasiya, bai bi gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, cikin jam'iyyar APC ba. Duk da irin kyakkyawar alaƙa da ake tunani kuma ake ganin cewa akwai ta a tsakaninsa da mai girma gwamna. Duk da yadda ake kallon sa a matsayin shahada'u na mai girma gwamna, duk da yadda ake kallon kusancinsa da mai girma gwamna, amma a ce mai girma gwamna ya baro jam'iyya ta NNPP ya da jam'iyyar APC, Tijjani Gandu bai biyo shi ba. Wanda kuma dukkanin wani alheri da shi Tijjani Gandu yake ciki a yau, dukkanin wani naman wuya da ya tara, dukkanin wani abu da ya zama a yau har yake kallon kansa a matsayin ya kai, ta sanadiyar mai girma gwamna ne, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda waƙoƙin ma da Tijjani Gandu yake yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ba fa su ne suka kawo shaharar Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. A'a, shi Tijjani Gandun ne ya samu shahara saboda yana yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf waƙa. Saboda haka ta ko ina, ta kowane hali, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine wanda ya taimaki rayuwar wato Tijjani Gandu, ya kuma taimaki kariyarsa, ya yi promoting ɗinsa ta kowace ɓangare. Saboda haka irin damarmakin mada shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba Tijjani Gandu a kwanakin baya, yana tare da shi, ana cikin gwamnati tare da shi, mun ga yadda ya dinga raba babura, ya dinga raba motoci, ya dinga yin abubuwa na alkhairi sanadiyar mai girma gwamnan jihar Kano ya daure masa gindi, kuma ya tare da shi, yana kaunarsa, kuma yana buɗa masa damarmakin da zai gudanar da irin waɗannan abubuwan. Wanda tun ranar da ya tsige kansa, ya tangaɗe kansa, ya barar da garinsa, baka sake ganin Tijjani Gandu ya yi wani abin arziki ba. Saboda haka wannan shi ke tabbatar da cewa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa Tijjani Gandu riga da wando, ya yi masa sutura, ya yi masa babban riga da 'yan ciki. Saboda haka yau duk wannan hasashen da ake, duk wannan tambayar da ake, me yasa Tijjani Gandu duk da irin wannan damar da ya samu wajen mai girma gwamna, amma ya ki biyo mai girma gwamna domin ci gaba da kwankwadar roman demokradiyya, domin ci gaba da samun inganci, domin ci gaba da amfani da rigar gwamna yana taimakon jama'a kamar yadda ya saba yi da muke gani sanda ana gwamnati tare da shi? To sai yau amsa ta fito, sai yau amsa ta fito kar far tar jama'a. Ashe Tijjani Gandu ya sani cewa mai girma gwamna ya shigo jam'iyyar APC, zai tarar da babansa, zai tarar da kakansa a fagen waƙa, zai tarar da sarki a waƙa malam, wanda Dauda Kahutu Rarara sarkin duk wani mawaƙin siyasar ƙasar Hausa ne. Dauda Kahutu Rarara ya sha gaban duk wani mawaƙin siyasa a ƙasar Hausa. A ƙasar Hausa babu irin Dauda Kahutu Rarara in dai magana siyasa, in dai magana waƙa kake yi a siyasa. Ya sha gabansa, ba sa'ansa ba ne ba. Saboda haka ganin cewa za a yi masa kishiya a cikin jam'iyyar APC, ganin cewa ga sarki, wanda idan ana magana sarki, wa yake magana bayi? Idan ana magana sarki, wa yake magana yan baranda? Saboda haka Tijjani Gandu ba zai iya shigowa APC ba saboda akwai kishiyarsa a cikin jam'iyyar APC, wanda kuma sarki ne a inda ya zo zai tarar. Saboda haka yana gudun kada tasirinsa ya karye, yana gudun kada a shafe tarihinsa, yana gudun kada a rufe babinsa. Wannan dalilin ya kasa biyo mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC, wanda yau kuma gashi ya tabbata a zahiri da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa Dauda Kahutu Rarara ya kawai mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wato ziyara har ofishinsa da ke fadar jihar Kano. So wannan shi ya bayyana cewa Tijjani Gandu ya san fa akwai sarki a jam'iyyar APC, wanda kuma ya san karan batta da sarki babu kyau, sai dai ko ya zama hadimin sarki, ko ya zama ɗaya daga cikin hakiman sarki, ko kuma a shafe tarihinsa gaba ɗaya. Kuma shi ba zai yadda ya zama hakimi ba, ba zai yadda ya zama bawa ba, ba zai zama ɗan baranda ba. Yana da wannan girman kan yasa bai biyo gwamna ba, saboda kada a shafa tarihinsa, kuma ba zai iya zama bawan sarki ba. Saboda haka ya zaɓi ya ci gaba da harkarsa ta wuya ba ta kisa, amma mun san tana kisa, saboda Tijjani Gandu ka canza har rama na ga yayi ta ƙiya. Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wataala wannan gwamnati 4 plus 4, da izinin Allah, Allah ya ci gaba da tabbatar mana da nasara. 2027 mai girma gwamna zai koma kan kujerarsa falle biyu ce da ƙarfin ikon Allah.